To fa, Binta Siga, matar G-Fresh, ta dawo ɗakinta, an yanka ta tashi bayan da wani saurayi ya suburbuɗi budurwarsa. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu, za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda muka hango wannan shahararren ɗan masana'antar TikTok ɗin nan, wato G-Fresh Kano State Material, yana magana akan cewar fa ita matarsa bata gudu ba. Ko kuma dai wanda suke tunanin ta yi yaji, to fa ba wani yaji da ta yi, domin kuwa tana cikin ɗaki a zaune. Domin kuwa fa dama yana so ya gwada mutane ne, ya ga wanda suke ƙaunarsa da wanda suke akasin haka. Sannan za ku ga yadda mutane daban-daban suka fito kwansu da kwarkwatarsu, irin su Aminu J Town, suke tofa albarkacin bakin su bisa yadda aka ga wani saurayi ya suburbuɗi budurwarsa bayan da ta zage sa. Masu sauraron mu, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyoyin ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Ba irin wannan matan ake saki ba. Ai irin wannan matan mata ne wanda ba sa sakuwa, wanda su ciki lafiya baka lafiya ne. Ciki lafiya waje lafiya. Wai wasu sun ce ai wani ɗan iska kawai ya je a Facebook shi ba ya rubuta wai zarmalulu na baya tashi. Wai su kuma mutanen da suke comment ɗin ma wai na kasa gane su dodaddun ina ne. Wai duk matsalar da take faruwa a Najeriya, wai duba ita ta dame ku ba, mutuwar auren Kano State Material kawai shine ya dame ku. Number one legendary, na yi convincing mutane fiye da mutum miliyan 3 da suke surutai akan wannan abin. Ya kamata a bani award. Shi yasa auren Kano State Material alkhairi ne, saboda yarinya ki ci arziki mangwaro Binta Siga, kuma ki bar arziki a mazaunin shi, mutuka raba takalmin kaza. I love you. Kuma bidiyoyin nan ni ne na goge su da hannuna, ni na goge su da hannuna, ni na canja. Da na ji wasu suna cewa ma eh ai account ɗin sunan har yanzu yana nan a Mrs. G Fresh, sai na canja sunan, sai na mai da shi ma Mimi, Maryam Mimi Gombe, sai na mai da shi. To ta daina posting, ta daina posting. Ra'ayina ne iyalina in ce ta daina posting. Yawwa, ra'ayina ne kuma in ce ta yi posting. Saboda haka yanzu ta daina posting. Yawwa, shine magana. Kano State Material G Fresh Alamin. Yawwa, magana ake wannan. Yawwa, special mace ce, ya kamata celebrity wife ce wannan. Yawwa, wannan ya kamata a ɓoye ta, a adana ta, saboda Binta Siga mangwaro. La ilaha illallahu, huril aini, huril aini, huril aini, huril aini. Kun ga hannun Binta, la ilaha illallahu, ciki lafiya baka lafiya.
Yana da kyau ka wawantar da kanka zuwa ga wawan da yake ganin kai wawa ne bayan shi ne wawa. Domin shi a kulliyomin wawa yana ganin kai wawa ne bayan shi ne fa wawan.
Kun ji huɗubar da ƙanin babana ya muni ko? To a haka nake, a haka nake sak hayya hayya. Eh, Kano State Material, eh mana, sarki goma zamani goma. Eh mana, magana ake ta fine boy, fine boy, fine boy that has money, that has the fame, that has the power, that has the talent. Me faru? Angon Binta Siga, eh, Binta Siga mangwaro. Angon Binta Siga mangwaro. Maryam Mimi Gombe. Binta Siga mangwaro, ciki lafiya baka lafiya.
Binta Siga, Allah ya ci tsakaninmu da ke. Kika je kika yi lif a cikin gida. A kasuwa nake, sai da na baro inda nake na nema guri na dawo shagon mutane da in miki bidiyo. Binta Siga, ko ki zauna ko ki zauna, da izinin Allah kafin azumi sai ya sako ki. Sai ya sako ki, kun zo mun jere tare da mu da ke. Allah na tuba astaghfirullah, dan sakin aure har wani abu ne, har wata tsiya ce a ciki. Wai wani ko bakin gate bata je ba. To ko ki je bakin gate ko ki je bakin gate, in Allah da kafin azumi sai ya sako ki. Ka sake ta ta fito ta zo mu zauna mu ga azumi ya zo. Kuma ma Allah na tuba astaghfirullah, kai da ka gama tona mata asiri, ko ta fita bakin gate ko kar ta fita bakin gate, an ce dai zalmalulu dai ba ta aiki da yatsa kake amfani, shi ya saka kawar mu ta gudu. Ta ce ita ba ai iska ba ce, ba za a buɗa ta ba a je a ji mata ciwo. Mun san kugin ciki, mun san na gwai ba, sai dai aboni riman. Wallahi mun san, mun riga mun san komai. Kuma in Allah ya da G Fresh, kafin azumi sai ka sako Binta Siga, ba dai Binta Siga ba, ko abin nan ce ita, ko fafaroma ce ita.
Kaɗan daga cikin aikin rijali kenan maza, ga irin aikin su nan.
Fulani.
Da bakwai. Da takwas.
Ku ci gaba da mata mana don gutsu. Ai yau wallahi ki rasa wallahi mai ka tattara ta mana don ka
31, da biyu, da uku.
Ai yaƙin tabbatar da
Da biyar.
Sai ki kara don gutsun uwarki. Ki san zuwa eh.
Da ɗaya, da biyu, da uku.
Kai! Kai!
Da bakwai.
Kai!
Da takwas.
Kai ta mana.
50 don Allah.
Ka samu.
Idan ƙanwarka ce wannan aka samu wani ɗan iskan saurayi yake mata irin wannan duka, wani irin hukunci zaka masa a duk lokacin da ka kama sa kafin ka danganta shi da hukuma? Baka haifi yarinyar nan ba, baka san cinta ba, baka san shanta ba, kawai ka zo ka dinga mata irin wannan dukan saboda ta zage ka wai a cikin mutane. Shine suka tare da shi da abokanansa suka mata wannan tsinannen dukan, suka mata dukan da iyayenta tun da suke a rayuwa ba su taɓa mata irin wannan dukan ba.
Wala ni kuma Yusufun wannan bawan Allah burge ne yayi. Eh, saboda abin da ya kamata iyayenta su mata ne na hukunci na cewa me yasa take soyayya da barawo, shine shi ya mata. Ni wallahi ban ga laifinsa ba, ya burge ni. Kai ka san bai isa dan uwarsa ya fara makanwarka haka ba. Yawwa, bai isa ya makanwata haka ba. Barin buɗe ka, wayannan yaran da suke dukan wayannan matan su ne ake ce musu 'yan sara. Kwanaki haka suka jera wasu 'yan matansu da suke zuwa in sun yi sata su ba su wayan mutane su je su siyar ko su ɓoye. Ina ganin in ban manta ba, mata nawa ne suka tara suka musu aski kuma suka yi bidiyo suka yi posting. Dama sun saba, 'yan shalla ake ce musu. 'Yan shalla ake ce musu. Inda tana jin maganan iyayenta, tana soyayya da mutumin arziki kamulalle, to ko zagin shi ta yi sai dai ya kau da kai yayi dariya saboda ya san mace ce. Amma tunda ta taɓo shege wanda yake ganin uwarsa gol ce, uwarsa uwar gol ce, aini ya burge ni. Ya kawo kanwar kai mata haka mana. Ta yaya zai haɗu da yar arziki ta dinga mu'amala da shi har ya iya dukanta? Ta yaya yarinyar da iyayenta suke santa, take jin maganar, take musu biyayya, za ka mata wannan dukan kai postin ba su ci uwarka ba? Ka gane yarinyar ta fi ƙarfin iyayenta ne, dama su ma sun gaji da ita. Wannan hukuncin da ya mata daga gidan iyayenta ya samu saƙon cewa ci uwarta shine ya zane ta, saboda ta fi ƙarfin su, ba ta jin maganar su. Abin da na fahimta kenan. Amma ka isa ka kama yar mutunci, yar arziki mai jin maganan iyayenta, ka mata wannan dukan har kai postin baka ci ubanka ba? Waye kai ka isa? To amma da ke irin wayan yaran su ma matan sun ta gundiri iyayenta, ba ta da tarbiyya. Yan matan barayi ne ba. In an saci waya a ba su su je su siyar, shine kawai. In an sato mashin a ba su filan nan ba su je su ɓoye. Ya mun daidai, Allah ya saka mai da alkhairi. Abin da ya kamata iyayenta su mata na hukuncin me yasa take mu'amala da shi, shine iyayen ba su mata ba, shi kuma ya zama uba ya mata. Allah ya saka ma bawan Allah da alkhairi. Kai daidai.
Masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar mahimman kanun su. Kun ga dai yadda muka hangi Binta Suga, wato matar G-Fresh, a cikin gida na G-Fresh, inda yake magana akan cewar gaskiyar magana dama ba wani yaji da ta yi, kawai yana so ya gwada masu ƙaunarsa ne da wanda suke akasin haka. Inda da yake magana akan cewar duk wani wanda yake son ya ga bayansa shi da matarsa, to aniyarsa ta bisa. Sannan kun ga yadda Aminu J Town ya yi fashin baki bayan dukan da aka yi wa wannan budurwa bayan da saurayin ta ya suburbuɗe ta. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe,